Get out America, sojojin ƙasar Amurka, get out. Ayo ka imana, get out from Niger. Ko a Allah, oh, after abin kai kaga hada Ingilishi fa a ciki. Get out, ayo imana ka Allah sa dai mun haɗi da kyau. A kai sojojin ƙasar Amurka, ku yi gaba, ku yi gaba, ku bar mana ƙasar mu ta Nijar, ku bi sahun tsohuwar sharababbiyar ƙasa wadda ta reni ƙasar Nijar, ƙasar Faransa. Kwarai kau, tunda dai kuma dai kai an gano ku da tarin al'amuran nuna isa ga wannan ƙasa ta Nijar. Sojoji Amurkawa a saɗaɗa. A saɗaɗa a yi gaba can ta hiya muku nan. Jaridar L'Enquêteur ta ce ka amman ka wannan majalisa ta CNSP ta iya taron aradu da kai, tunda ta ce kaga dai CNSP ta rabu da sai da yawo, ta rabu da ƙasar Faransa, yau gashi ta rabu da ƙasar Amurka. Eh, kai kuda anya kau anya wannan kau mahitar ce kai. Eh, ko da yake ma dai kai inda aka yanke giwa na ake heɗe ta. Jaridar Le Canard en Furie ta ce a cikin wata sanarwa ce wadda kakakin majalisar CNSP da gwamnati Colonel Major Abdulrahman Ahmad ya karanta a saman kafar talabijin ta ƙasa RTN wannan mako. A nan ne gwamnatin ƙasar Nijar kin ta sanar da wannan ɗaukan mataki na soke duk wata yarjejeniyar aikin soji ta tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Amurka. Jarida ta ce kakakin gwamnatin ya ce yarjejeniyar aikin sojin ta tsakanin Nijar da Amurka ƙazama ce, dauɗa gare ta, ganin cewa ta saba wa ka'idodi waɗanda suka cancanta a cika akan batun shigowar sojojin wata ƙasa a cikin wannan ƙasa ta Nijar. Aka yi tahiyar nan kai dai Amurkawa suka shigo, kai dai hatta da maganar wai neman izinin wa abin kai kaji da aka yi abin, kai kaji irin hanyar da suka biyo su Amurkawa suka aiko wai wata buƙatar su, wai tace ya ce Amurkawan wani sako suka aiko a shekarun baya, sako mai lamba 174 na ranar 14 ga watan Juli 2012 zuwa ga hukumomin mulkin wannan ƙasa na wancan lokaci. Kai dai malam, daga nan sai gashi ƙasar Amurkan ta dinga turo sojojinta sama da sojoji 2000 suka zo suka kawo sansanoni, babban sansanin sojojin ƙasar Amurkan guda jibgege a Agadas jibgege da wani sansanin guda a Walam. Haka sojojin Amurka suka shigo tun lokacin suka yi ta cin karansu ba babbaka, muna kallo ba ma magana, har dai aka zo bayan abkuwar juyin mulkin 26 ga watan Juli a cikin watan Oktobar 2023, ita ƙasar Amurkan ta sanar da cewa ta yanke wai duk wani tallafi da take baiwa ƙasar Nijar a ɓangaren menene, wai irin wannan agazawa da take yi wa ƙasar Nijar ta yanke. Aka tahi haka nan kuma wai sai gashi a 'yan kwanukan nan sai ga wata babbar tawaga ta manyan jami'an ƙasar Amurka ta lallabo ta iso Nijar ba ma tare da yin wani gargaɗi ba ko sanarwa hukumomin ƙasar Nijar kin ta hanyar ka'ida, ta hanyar da ta dace, ziyara wadda ta saba wa bin ka'idodin diplomasiya. Amurka wannan suka iso Nijar a ranakun 13, 14 ga watan Maris. Kakakin gwamnatin ya ce to da yake kasan mu a nan gida Nijar muna karrama bako, muna girmama shi.